Abin da ya fi ɗaukan hankali daga Juma'a zuwa Litinin ɗin nan shine wani saƙo da wani matashin ɗan jarida Umar Abdullahi Zango ya wallafa a shafinsa na Facebook ga jaruman nan Ummi Rahab, inda yake cewa tun lokacin da na fara tozali da ke cikin fina-finai na shiga matsananciyar damuwa, ayyukana sun tsaya cak, na faɗa cikin baƙin duhu, ban san yadda zan yi na fitar da kaina ba. Duk da cewar ina cikin waɗanda ba sa son mata 'yan fim, amma Allah ya jarabe ni da soyayyarki. Wannan abu da ya wallafa ya ja hankali sosai, inda mutane ke ta tofa albarkacin bakinsu, wasu na kana ruwa kusa da kada, wasu na ni dai bakina da goro. Inda a yammacin nan kuma masoyin Ummi Rahab ɗin Umar Abdullahi Zango ya bayyana mana cewa a yanzu kuma ya janye wannan soyayyar da yake yi bisa wasu dalilai kamar haka.
Na janye hakan ne bisa raɗin kaina, bisa kuma ra'ayina, ba wai don cewar ba zan iya ba ne. Ko da a ce ita Ummi Rahab ita ce ta ga wannan rubuce-rubuce, ta ga dacewar za ta karɓi soyayya ta, ni kuma gaskiya a wannan lokaci ba zan iya karɓar soyayyar ta ba.
Sai labarin da ke biye masa shine na rasuwar shahararren ɗan kasuwan nan kuma mataimakin shugaban rukunin kamfanonin Dangote, ɗan uwa ga Alhaji Aliko Dangote, wato Sani Dangote. Ya rasu ne a Amurka ranar Lahadi bayan fama da rashin lafiya, inda ake ta wallafa hotunansa da addu'an Allah ya ji kansa ya kuma gafarta masa. Wasu kuma na cewa mutane ya kamata mu hankalta, kun ga inda arziki na hana mutuwa, wannan bawan Allah da bai mutu ba, lallai mutuwa wa'azi ce. Sai labarinmu na ƙarshe kuma shine inda fitattun mawaƙan nan na Najeriya kuma 'yan biyun nan wato Peter da Paul, wanda ake kiransu da P-Square, suka ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Ana zargin za su rungumi juna su ci gaba da tafiya tare sakamakon komawan da suka yi suna bin juna a kafar sadarwa na Instagram, inda a baya aka ga sun daina bin juna. Wannan labari ya ja hankali sosai, musamman masoya P-Square da masu bibiyan waƙoƙin Najeriya, inda a Asabar ɗin nan ne aka gano Peter ya kai 'ya'yan Paul siyayya a ƙasar Amurka duk da tsamar da ke tsakaninsu. Mutane na ci gaba da nuna jin daɗinsu suna cewa ko ba za ku koma P-Square kamar da ba, ai yafi wannan gaban da ke tsakanin 'yan biyu. Wasu kuma na kun gaji kenan. Mutane sama da 200,000 ne suka bibi wannan labarin, kuma sama da 13,000 suka tofa albarkacin bakinsu. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.